Addinin Baha'i, ko kuma mu ce Baha'is, shine addini na tara mafiya yawa mabiya a duniya a bisa ƙididdigar da aka yi a 2024. Akalla akwai mutane sama da miliyan 8 wanda suke kan wannan addini kuma suke bautan Allah a bisa wannan addini. Addini ne da shi ma na tauhidi, ko kuma mu ce addini wanda suka yi imani cewa Allah Ubangiji guda ɗaya ne. Sannan suka yi imani da cewa dukkan manzanni manzannin Allah Subhanahu wataala ne: Annabi Muhammad, Annabi Isa, Annabi Dauda, duk wani manzo dai da aka sani gaba ɗaya manzannin Allah ne. Sannan littafan da suka zo littafai ne daga wajen Allah. Sannan Qur'ani, suka ce Qur'ani ma littafin Allah ne saukake kuma ingantacce wanda kuskure bai zuwa masa gaba da kuma baya. Karni na 19 ne, ko kuma mu ce shekara ta 1900 bayan wa Annabi Isa Almasihu, wannan addini na Baha'i ya bayyana ta hannun bawan Allah mai suna Baha'ullah, inda ya bayyana cewa shi manzo ne daga cikin manzannin Allah Subhanahu wataala. Sannan kuma ya zo duniya ne domin ya haɗa kan addinai gaba ɗaya su zama addini gaba ɗaya. Wanda bayan bayyana wani addini, addinin suka samu matsi da takura ga mutane da kyama sanadiyar wani addini, saboda sun bayyana a ƙasar Iran, wanda mafi yawan al'ummar ƙasar Iran a lokacin su kasance mabiya addinin Musulunci ne, wanda addinin Musulunci sun imanin cewa babu wani manzo bayan manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan wannan banzo nasu mai suna Baha'ullah ya zo musu da littafi wanda suke bauta da shi, kamar yadda Kiristoci suke da littafi, Musulmai suke da littafi, Yahudawa ma suke littafi mai suna Kitabul Aqsa. Sannan suna da littafi mai suna Kitabul Iqan. Wannan daga cikin littafan da suke amfani da shi a matsayin littafan bauta kenan. Sannan wannan ƙungiya, ko kuma ce wannan addini na Baha'ullah, wato Baha'is, yana da mabiya akalla mutum miliyan 8 wa bisa ƙididdigan da aka yi a 2024. A ƙasan Ghana ma wannan addini ya zo a shekara ta 1951. Wannan addini na Baha'ullah ya zo ƙasan Ghana kuma suka samu mabiya wanda har a yau suka yi suna amfani da wannan addini. Wannan addini a wannan lokaci sun kasance suna gabatar da shura ne a kan ayyukan da suke gabatarwa na bauta da ibadojinsu. Wato duk abin da su yi suna gabatar da shura ne. Sannan sun ɗau magance matsatun mutane da matsatsalin mutane a matsayin wani babban bautan Allah da za su yi. Kuma ba su da wani suna da suka ba mu Ubangiji ko kuma su ce wannan shine sunan Allah Subhanahu wataala. A su sun imanin cewa duka sunayen da ake kiran Allah Subhanahu wataala sunan Allah ne wanda ya aiko su aka faɗa ta hanyar wani manzo. Misali, yadda wasu kabilu suke kiran Allah wa shuguru, wasu kabilu suna kiran Allah Conci, wani da China da kamar Musulmai suna kiran sunan Allah da Allah. Sannan Hausawa su ce Ubangiji. Ya ce duk wannan sunayen Allah ne. Da haka su ba su da wani suna da a ce wannan shine sunan Allah a addinance da suke kiran sunan Allah da shi. Na wannan addini ya samu bazuwa bangarori daban-daban a duniya, irin su Bagadaza, Jamus, Kamfala, Ghana da kuma Jamus, America da sauran ƙasashe mabambanta. Sannan kuma ya samu mabiya wanda muka ce mabiyan sun kai akalla mutum miliyan 8 a wannan hali da muke ciki a duniya bisa ƙididdigar na'ura. Bayan rasuwan Baha'ullah ne ɗansa ya gaje shi, inda ya ci gaba da jagorantar al'umma a matsayin khalifa ko kuma magajin wannan manzo nasu mai suna Baha'ullah. Bayan rasuwansa sama shi ma ɗansa ya gaje shi. Bayan wasu adadin magada wanda akalla sun kai mutum huɗu wanda suka yi gado bayan gado, sannan wannan addini ya koma suna gabatar da abinsu ne akan shura. Wato ba su da wani shugaba na ce wannan shugaba guda ɗaya shine shugabansu. Suna amfani a matsayin kwamiti wanda za su ɗauka su yanke hukunce-hukunce da kuma wasu abubuwa wanda ya shafi al'umma. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan channel nawa mai suna ASD Shama TV. Sannan ku danna mana subscribe, kuma na liking, kuma na comment, kuma na share din bidiyoyin mu da zarar mun dora. Ne na kwako da yaushe, Ahmad Salisu Shama. Wassalamu alaikum.